Assalamu alaikum. Yau dai ga ma ofis ɗin A Mazaje, za mu tattauna da shi akan sabuwar waƙar shi wacce ba a sake ta ba, Fitilar Zuciya. Wai ranka ya daɗe, mutane da yawa suna ta maganganu akan ya ma dai anshin waƙa take.
Ok, kana maganar fitilar zuciya soyayya ce ke sa a zauce, zancen na barki maganar bata zo a haka ba.
Ranka ya daɗe, wannan anshin ya rikita mutane sosai saboda mutane suna yawan magana Facebook, WhatsApp, YouTube da sauransu, Instagram sosai akan anshin. Wai anshin maganar bata zo a haka ba, menene kake nufi da wannan kalmar?
Eto, abin da nake nufi da wannan kalmar, kaji na ce fitilar zuciya soyayya ce ke sa a zauce. Soyayya ita da kake gani wata aba ce wadda idan ma kana tunanin za ta gushe, to abu ne mara yiwuwa. Ka gane? Abu ne mara yiwuwar cewar soyayya za ta gushe, saboda idan ka duba za ka ga gaba ɗayan duniya an gina ta ne da soyayya.
Gaskiya ne.
Ka gane? To shine dalilin da yasa na ce fitilar zuciya soyayya take sa a zauce, zancen na barki maganar ba ma ta zo a haka ba. Ka gane?
Tun asalinta ma kenan.
Tun asalinta Ba ma a halicci maganar ba cewar a bar soyayya.
Bata ma zo a haka.
Ka gane?
To
Shine dalilin wannan waƙa. Ba da ba haka kuma ina jin dukkanin maganganun da masoya suke yi a kai da sauransu. Ina godiya, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Su ne ƙwarin gwiwa na, saboda su ne za su ce mun gashi gashi, sai in ji na ƙara zuma kan abin da suke cewa. Babu abin da zan ce musu sai godiya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode maka kai ma da ka zo maka interview da kai.
Mun gode da wannan lokaci da ka bamu. Masoya, ku jira haɗuwa na gaba, firar da zamu yi da Sardaunan mawaƙan Fambe, mawaƙan Kaduna State gaba ɗaya. Mun gode da wannan lokaci da ka bamu. Ka huta lafiya.